Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. An samu cece-kuce a masana'antar Kannywood game da auren MC Tagwaye. A ranar Asabar ne fitaccen mai barkwancin nan wanda yake kwaikwayon maganganun Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Obinna, wanda aka fi sani da MC Tagwaye, ya auri 'yar Maryam Uwais, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan shirin kyautata rayuwar jama'a. MC Tagwaye, wanda ɗan ƙabilar Igbo ne, ya auri Hauwa, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram. Ga mutanen da suke tambaya, mun yi aure cikin farin ciki yau, ina godiya, inji Obinna MC Tagwaye. Ita ma Maryam Uwais ta tabbatar da auren a shafinta na Instagram, inda ta wallafa hotunan ɗaurin auren, tana mai cewa, "Ɗiyata Hauwa ta yi aure yau, kuma na samu sabon ɗa MC Tagwaye." A cewarta, ta yi kira ga abokan arziki da sauran al'umma su yi wa sabbin ma'auratan addu'ar zaman lafiya da kariya daga Ubangiji. MC Tagwaye ya shahara ne sakamakon kwaikwayon maganganun Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda yake magana tamkar shugaban. Ya taɓa haɗuwa da shugaban ƙasar, wanda shi kanshi ya sha yin dariya idan ya saurari yadda MC Tagwaye yake kwaikwayon maganganunsa. MC Tagwaye ɗan asalin jihar Anambra ne da ke kudu maso gabashin Najeriya, kuma yana yin sana'ar gabatar da jawabai na barkwanci, musamman a wuraren bukukuwan aure. Bayan bayyanar wannan auren ne mutane suka fara cece-kuce, kasancewar angon MC Tagwaye ba musulmi ne ba, amaryar tasa kuma Hauwa musulma ce, kana bai halatta a musulunci mace musulma ta auri namiji wanda ba musulmi ba. Hakan ya sanya ɗaya daga cikin masu yi wa jaruman Kannywood kwalliya, wato Mansur Makeup, ya yi tsokaci game da wannan, inda ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa, "Abin mamaki kina musulma ki auri arne, oh Allah, wai mutane me muka mai da son duniya ne, iyaye kwaɗayi ya yi yawa, Allah ya tsare mu da aikata wannan babban kuskuren." A ƙasan hoton kuma ya rubuta, "Kina musulma ki auri kafiri, mene ne ribar haka? Tsabar jahilci da son zuciya ya yi yawa, Allah ka tsare mu ka tsare zuri'armu." Sai jaruma Maryam Booth ta yi masa martani da cewa, idan ya musulunta fa? Kana ta ƙara da cewa, idan mutum na bin page ɗinsa da yana ganin post ɗinsa a masallaci duk Juma'a. Daga ƙarshe ta ce, kai ku je ku ji da abin da ke damun ku, ku yi tunanin abin da kuka ga dama, mu mun san shi kuma mun san addininsa. Tuni dai jarumar ta taya ango da amarya murna tare da musu fatan alheri.